Wato wani abin jin daɗi, tun da muka hau shekaru 2 da wata 2, a duk ƙananan hukumomin nan 44, ina ta sauraro, na buɗe kunne, na buɗe ido, amma na ƙi magana. Ina sauraro ko wani ko wata za su yi wa gwamna tuni akan wannan alkawari da ya yi, amma har zuwa yanzu da nake gabanku a tsaye, babu mutum ɗaya da ya taɓa tuna min. Na gode Allah da ya sa ni ban manta da wannan alkawari da na yi muku ba. Kuma a yau ina amfani da wannan dama na gaya muku cewa gwamnati ta ba da kwangila na shigo da waɗannan irin motoci masu tayoyi uku, amma masu gadajen kwanciya da na'urori na tafi da gidanka, wanda da zarar sun zo za mu aje su a ƙananan hukumomi hedikwatoci 44. Kuma in mun ajiye su, za mu tabbatar da cewa kowane chairman ya samu waya wacce za a raba wa dukkan dagatai da masu unguwanni nambobin, ta yanda da zarar wata mata ta shiga naƙuda ko wani tsoho dattijo wanda yake da hawan jini, Allah ya kiyaye, ko wata lalura wanda ba zai iya zama a kan babur ba, kuma ba za a iya ɗauko shi a kan doki ko kuma jaki ba, ko ma a kan keke. To da zarar mai unguwa ko dagaji ya ji an buga masa ƙofa, matata ta fara naƙuda, to wannan mai unguwa ko dagaci zai maza maza ya danna wannan namba, domin direba ba ɗaya ba za su dinga shifting ne. Dole ne ciyamomin ƙananan hukumomi su tabbatar akwai direbobi masu kwana. Saboda haka da zarar wannan ya faru, za a bugo direba ya ɗauki wannan mobile clinic ya tafi wannan mazaɓa ko kuma unguwa, ya ɗauko wannan marar lafiya a kawo ta babban asibiti domin a duba lafiyarta. Na gode Allah, irin waɗannan alƙawarori muna nan muna cika su da waɗanda ake tuna mana, wanda dama ba mantawa muke ba, amma yawanci ɗan adam ajizi ne.